Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da jimirin kasancewa da manhajar Wiki Hausa, wadda ke koyar da muhimman abubuwa a ɓangarori daban-daban domin wayar da kan al'umma. Za ku iya samun mu a adireshinmu na yanar gizo, wato www.wikihausa.com.ng, ko a shafinmu na Facebook @wikihausa.com.ng da kuma YouTube @wikihausa. A yau cikin yardar Allah muna ɗauke da sabon shiri mai suna Dausayin Soyayya, wanda za mu dinga kawo muku shi a ranakun Juma'a na kowane mako insha Allahu, tare da ni Amina Yusuf Gwamna. Jama'a, a wannan shiri zai yi ƙoƙari wajen fito da abubuwan da suka shafi soyayya ta fanni daban-daban, domin fito da mahimmancin soyayya ƙarara a fili. Yin hakan zai taimaka mana sosai wajen fahimtar abubuwa iri-iri. Misali, ma'anar so, matakin farko na kafa kyakkyawar soyayya, rabe-raben soyayya, da irin tasirin soyayya wajen samar da zaman lafiya da natsuwa da biyayya da kuma arziki. Idan muka fahimci wannan, to fa zai taimaka mana wajen gyara gurguwar soyayya wacce ake ɗora ta a kan ƙarya da kwaɗayi da yaudara da sha'awa. Ita gurguwar soyayyar nan ita ce dai ɗaya daga cikin manyan matsalolinmu a yanzu. Shi wannan shiri na Dausayin Soyayya zai haska mana yadda za mu cika gidajenmu na aure da soyayya. Yadda yaranmu za su tashi cikin yanayi mai kyau, su rage ƙiyayya da ƙyashi da hassada da zalunci. Yara su so 'yan uwansu da al'ummarsu. Shi kenan kun ga sai gidan aure ya zama wani dausayi ne na soyayya. Duk ɗan da ya taso ya ga babansa na karrama babarsa, yana nuna mata soyayya da ƙauna, to fa shi ma haka zai wa nasa iyalan. Domin ya fahimci darajar soyayya tun daga gida a wajen iyayensa. Haka ma idan 'ya mace ta ga mahaifiyarta na alkinta babanta, tana tarairayarsa da nuna masa tsantsan soyayya, to ita ma haka za ta yi wa nata iyalan da mijinta. Domin ta karanci soyayya ne a aikace tun a gidansu gaban iyayenta. Soyayya aba ce mai daɗin gaske, shi ya sa ma ake mata take da soyayya ruwan zuma saboda daɗinta baya misaltuwa. Mutane suna yi wa soyayya fassara da fahimta daban-daban. Kaɗan daga cikin irin fahimtar tasu su ne, wasu na cewa soyayya wani bammi ne da ke bugar da ɗan adam. Saboda ga ka dai da hankalinka, amma sai soyayya ta sa a ji ka kana ta sambatu, alhali baka sha komai na kayan maye ba. Kamar yadda wasu masoya suka ce, mukan bugu wato mu yi maye duk da kuwa cewar ba mu da ko da kurɓa ɗaya na giya ba. Sai dai cewa lallai zantukan soyayya shine giyar da ke bugar da mu. Ga shi kuwa shi mashayin giya yakan warware daga buguwarsa, amma mashayin soyayya yana zama a cikin mayen soyayyarsa tsawon rayuwarsa. Wasu kuma suka ce soyayya cuta ce wacce ba ta da magani. Su kuma waɗannan dalilinsu shine soyayya na sa ka kasa cin abinci, kai ta tunani mai tsanani, kai har ma ka rame. Kai ba zazzaɓi ba, amma fa ciwo kake tuburan, ka dinga hawaye ga kwana ba bacci. Wasu kuma cewa suka yi soyayya tana sa makanta. Wasu na ganin tabbas soyayya na rufe ma mutum ido. Duk da ga ka da idanuwanka goro-goro ana kallo. Dalilinsu shine masoya da yawa kan zama ba sa ji, ba sa gani, Muddin aka ce akan al'amarin da ya shafi masoyansu ne. Za a yi ta wa mutum gargaɗi, ana ja masa kunne, amma sai mutum ya yi biris, komai wahalar da yake sha, sai ya bi abin da masoyinsa ke so, ko kuma abin da masoyiyarsa take so, ko da kuwa zai zama sanadin halakarsa ne. A taƙaice, da wannan shiri na Dausayin Soyayya, shi zai yi ta kawo muku bayanai da suka shafi soyayya masu taɓa zuciya. Jama'a, kalmar so girma ne da ita. Allah Maɗaukakin Sarki yana soyayya kamar yadda ya bayyana a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Misalin wannan ayar ta cikin Suratul Ma'ida, aya ta 93. Allah yana son masu kyautatawa. Soyayyar farko da ta zama wajibi ita ce ƙaunar Allah Maɗaukakin Sarki. Mu so Allah maƙurar soyayya, wato yawan ibada da yawan ambaton Allah. Gwargwadon girman soyayya, gwargwadon biyayyar da za a yi. Dukkan abin da mutane suke gwagwarmayar nema shine su samu soyayya da ƙauna da natsuwa da kwanciyar hankali da albarkar rayuwa. To su ko waɗannan abubuwa ana samun su ne kawai a cikin neman yardar Allah. Wannan shiri na Dausayin Soyayya zai zagaye ta zaƙulo muku abubuwa daban-daban domin inganta rayuwarmu. Za mu yi fashin baƙi akan alamomin soyayya da dalilan da kan sabbaba soyayya da sinadarai da ke ƙara danƙon soyayya, ma'anar bege, dukkanin abin da ya shafi bege da dai sauransu. Ba shakka wannan shiri ya zama shaƙundum domin zai yi tattaki ya dinga gutsuro muku saƙonnin soyayya, haka kuma da labaran masoya daga nahiya daban-daban da ma kuma nan cikin gida Najeriya. Kafin in naɗe tabarmar wannan shirin na yau, ga saƙonmu na soyayya na wannan mako. Saƙo na ɗaya. Rabin raina, duk bayan sakan ɗaya sai soyayyarka ta ƙaru a zuciyata. Tsananin son ka kuwa ya sa kullum tunanina shine ƙoƙarin faranta maka rai mijina. Tabbas ina ji da kai. Saƙonmu na biyu shine, masoyiyata na gode, shi yasa kike da matsayi na musamman a cikin zuciyata. Allah ya faranta miki kamar yadda kullum kike ƙoƙarin faranta mini matata. Sai labarinmu na wannan mako. Labarinmu sunansa labarin hawayen soyayya. Akwai Mugisu wanda yake auren Barira. Shi Mugisu bawa ne na wasu mutanen Madina. Ita kuma Barira baiwa ce ga Aisha radiyallahu anha, tana zuwa tana mata hidima. A musulunci daga an yanta baiwar da ke auren bawa, to ita ce take da zaɓi na zama da shi mijin ko kuma rabuwa da shi. Aisha radiyallahu anha sai ta saye ta, wato Barira, kuma sai ta ‘yanta ta. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata zaɓin zama da mijinta ko rabuwa da shi. Domin ita ta zama ‘ya tunda an ‘yanta ta, amma shi yana nan a bawa. Ita kuwa Barira sai ta zaɓi rabuwa da shi mijin nata. Mugisu yana tsananin son matarsa Barira, amma duk da haka dole ya haƙura suka rabu. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu ya rawaito hadisi a cikin Sahihul Bukhari, ya ga Mugisu wato mijin Barira yana binta kwararo-kwararo a Madina yana kuka, kuka sosai na hawaye, wani na bin wani, har gemunsa ya jiƙe sharaf da hawaye, domin kawai ta yarda ta amince a mayar musu da aurensu. Amma ta ƙi yarda, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baffansa, baka mamakin irin son da Mugisu yake yi wa Barira da irin ƙin da Barira take yi wa Mugisu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ba kya yarda a mayar muku da aurenku ba? Sai ta ce, ya ma'aikin Allah, umarni kake bani?
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ceto nake yi. Sai ta ce, to ba ni da buƙatarsa. Jama'a, lallai wannan labari na soyayya yana da taɓa zuciya. A nan ina fata za mu fahimci cewar shi so fa yana da wahala ka iya cire shi in har ya shige ka. Masoya na haƙiƙa sun yi bayani cewar suna iya haƙura da abubuwa da yawa a rayuwa, amma fa ban da son masoyansu. Nan zan dakata, ku kasance da shafinmu na yanar gizo www.wikihausa.com.ng domin ƙarin bayani da ma koyon wasu abubuwa akan al'amuran yau da kullum. Sai a turo mana da saƙon karta kwana a kan lambar waya kamar haka: 08037072225. Nan zan ja birki a wannan shiri na Dausayin Soyayya. A madadin shugaban shirin namu, Aminu Didat, da abokin aiki na Malam Isa Chamo, sai wanda ya haɗa ni da ku, Abdulrahman Masta, ni Amina Yusuf Gwamna nake cewa mu haɗu a wani makon in Allah ya kai mu. Amma kar ku manta ku danna madannin subscribe da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.